Rayuwata.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Aisha Shehu Kabara ce daga nan sashin Hausa na Radio France International RFI ke cewa barkanmu da warhaka. Bisa al'ada yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a wannan mako.
Rayuwata.
A maudu'i na farko, shirin Rayuwata ya kalli yadda a yawancin lokuta da zarar lokacin azumin watan Ramadana ya kama, masu ɗinki ke kulle karɓar ɗinki domin kaucewa rashin cika alkawari wanda aka shiri wasu daga cikinsu. Sai dai a bana lamarin ya sha bamban. Kun ji mu da Hajiya Sadiya Haruna, wata mai sana'ar ɗinki da ke Najeriya.
Ana rufe ɗinki tun watan azumi ya rage shaura kwana 10, kwana 20, wata guda zaka ga an daina karɓar ɗinki. Bana ko a yanzu ma masu ƙoƙarin suke siyowa suke kawowa. Babu batun ma dai rufe shi sai dai a gaban Allah ya nufa.
Malama ta farko, gabatar da kanki tare da bayyana ra'ayinki.
Ina gama kowa fatan alkhairi. Sunana Adama daga nan Jamhuriyar Nijar, jihar Zinder. Eh, hakika teloli dole ne ko yanzu ma aka kai musu ɗinki amsa za su yi, tunda yanzu rayuwa ce sai a hankali. Eh, ba ta kaya ba ake, ta ciki tukwana ake, abin da za a ci a sha shine ake ma. Eh, yanzu babu kuɗi bana, abin sai a hankali. Abincin ma gashi arha, kuma tsadar rayuwar dai kurum dai sai a hankali, ba a dai cewa komai. Eh, haka ne, ko mu a nan Nijar ma gaskiya masha Allah, ko yanzu aka kai ɗinki amsa aiki, barantana babu irin wannan irin na da ciwa-ciwa ɗin wannan, kurum sai a hankali. Allah dai ya kama mu, Allah ya raba mu da ƙishirwan banza.
Kamar mu tayuruka gaskiya yanzu ga wagga sallah laihi, kaman mu ma tayuruka muna da laihi, kuma masu ka ɗumki su ma suna da laihi. Saboda mi kaga tayar abin da Allah ya shi yanzu ka amshi kayan mutane yadda ka san kana iya ƙariya kayan sallah. Ka gani in sun ka zo ba su sami abin su ba, kai kayi laihi. To su kuma masu kawowa, wani da ke sami kuɗin sayan tisi na ɗumki. Kenan ka zo ka kama tayar ɗumki babu kuɗi, sallah ta zo kuma ka yi tsaka ce a baka. Ka ga nan kuma mai amsa shi ma shina da laihi.
A maudu'i na biyu, shirin ya kalli irin yadda a lokacin nan na azumin watan Ramadana, wasu daga cikin mutane ke zari na dafa abincin buɗe baki, duk kuwa da sun san ba za su iya cinyewa ba, a ƙarshe a bar shi ya lalace ya zama almubazzaranci. Kun ji mu da Malama Falmata Gambo daga Jamhuriyar Nijar.
Duk abin da ka gani gani kake za ka iya ci da rana, duk abin da ka gani sai ka kawo ka ajiye shi, ko ka siyo wannan abin ka ajiye, ka siyo wancan ka ajiye, gani kake da ka sha ruwa duka wannan abin za ka iya cinye su. Kuma in ka sha ruwa sai ka ga wannan abin duk sun maka yawa ka bar su a nan, wannan har ya lalace da sai a zuba a shara, wannan kuma sai ka samu ka ba almajiri. Wasu bisu ma ba almajiran, kawai ana ajiye da shi, za a ga ko an jima za a iya cin su, kuma ya zamana ba a ci su ba, ya lalace a zuba a shara.
Mai ra'ayi ta gaba, muna tare.
Kan maganan abinci yanda ake almubazzaranci da shi, gaskiya bai kamata ba. Don yanzu lokaci ne da ya zama in kai kana ganin cewa ka dafa ka ci ka ƙoshi, wani na can wallahi yana nema. To tun da har Allah ya sa abun a wadace ne, ai kamata yayi sai a yi shi ɗaɗɗaya yanda aka san za a cinye yau. In ya so gobe kuma sai a canza yanda ya kamata kenan, saboda wani na can na nema guda ɗayan ma baya samu ya ci. Gaskiya ban ga amfanin almubazzaranci ba. Eh to, da fatan za a gyara. Ni a nawa ganin abun da na san za mu iya cinyewa shi zan dafa saboda a har gobe kuma. Gaskiya aka ce in ka ga kana da shi da yawa to ka tattala, saboda wani na nan bayan ka wanda zai dafa ma ko rabin naka ma bai samu ba. Da za ka ba shi ma rabin rabin naka yana buƙata. To haka tattali yana da kyau. Allah ya sa mu gane, Allah kuma ya sa mu dace. Allah ya taimake mu. Magana Ramatu daga Lagos.
Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, an koma gida birnin Kantagar Hanga. Mamba ta masu kira da saurare na rediyo ne na duniya duka gaba ɗaya. Abinci ba su ci ba su yi shi da yawa ba su ba da sadaka ba. Akwai mabukata masu buƙatar shi sosai a ba su su ci. Wasu da ruwa suke buɗin baki, wasu da ruwa suke buɗin baki, ruwa babbaƙu da su mutane wasu suke buɗin baki, su ko masu hannu da shuni gashi a yi wanga, a yi wanga, a yi abinci ya hi 10.
A ci a yi shi ba cin shi aka yi ba. Kuma an ka dafa shi ba ba da shi aka yi sadaka, ba su ba da shi sadaka. Su ji tausayin talakawan da ba su da su ba su. Su ma su samu abin buɗe baki. Abin da duk ka ɗauka ka ba da sadaka shi ɗaya ne ka duniya. Ba ka tarda shi ba ka ci wanga ce ka ci wanga ka ci wanga ba ka cin hukumi gare shi. Wanda ka ɗauki ɗa guda ka ci, ka ɗauki ɗa biyu ka ba da sadaka.
Radio France International, sunana Maman Aminu SMC Kwatas Kaduna, Najeriya. Lallai wannan mace mai almubazaranci ta cancanci a jinjina mata, domin sai mu sa ta a lamba ɗaya a cikin daƙiƙan Najeriya. Saboda a halin da ake ciki yanzu ba na tunanin mace na jiran wai sai an zaunar da ita an karanta mata tattali. Saboda idan za a kasa mazaje 100, da ƙyar da ƙyar a samu 10 waɗanda za su ce 100% suna sauke haƙoƙin ciyarwa na gidajensu. Kuma wasu daga ciki ba wai don a gangan suke yi ba, ba su da yadda za su yi ne. To ke kin samu har Allah ya taimaka mijinki, Allah ya rufa mai asiri ya samu, kuma Allah ya so ki da alkhairi ya baki mijin da ke son faranta miki har ya kawo abinci gida, wai ki almubazzaranci da shi. Lallai ya kamata mata masu irin wannan abin su yi karatun ta natsu.
Hassan Albasari Abu Affan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. To a hakikanin gaskiya batu dai na almubazzaranci da wasu daga cikin magidanta suke yi a wannan wata na Ramadan, to tabbas abu ne wanda kusan kare ma ba zai iya ci ba. Duba da za a ga cewa madadin a ce kayi abincin nan da yawa wadda ya fi ƙarfin cikinka da ma iyalanka, madadin ka kai makwabta ko kuma ka kira mabaraci ko mabuƙaci ka bashi domin dacewa da wannan lada na watan Ramadana, amma sai ya ga cewa wasu sun ce ayaba ne, lemo ne, a'a dabino ne, kankana ne, menene, abarba ne, dukkanin wani abu dai kake gani kake kawai idan aka kai azumin nan zaka iya cinyewa ko zaka iya shanyewa. Da zaran kuma an kai azumin nan ka sha kofi ɗaya ka ji ka ƙoshi. To gaskiya wannan abu dai bai dace ba, kamata yayi a ce dukkanin abin da kaga cewa za a iya lalacewa to lallai ka ɗauka ka ba ma wani shi ma ya amfana domin a samu lada.
A maudu'i na ƙarshe mun duba yadda bisa al'ada da zarar aka faro azumin watan Ramadana, to fa za a iya cewa ƙararrawar masoya ta kaɗa, yadda samari ke kukewa wajen hidimtawa ababen ƙaunarsu da jerin kayayyakin bajinta da na maƙulashe wanda aka fi sani da toshin azumi ko kuma wanda ake kira a zamanance da Ramadan basket. Farfesa Maryam Mansur Yola, masaniyar al'ada daga sashen koyon harsunan Najeriya a Jami'ar Bayero da ke Kano, ta mana ƙarin haske.
To, toshi wata kyauta ce da ake yi musamman idan saurayi ya ga budurwa yana so, ko dai wani babba ya ga wato da aure, shine ake yin toshi. A toshin nan kuma ba abin da ba za a iya bayarwa ba. Za a iya ba da kayan abinci, za kuma a iya ba da sutura, za a iya ba da kuɗi. Waɗannan abubuwa guda ne yawanci abin da aka fi yin toshi da su.
Bari mu je ga mai ra'ayi na gaba.
Assalamu alaikum, sunana Firdausi Ibrahim Umar daga jihar Kano a Najeriya. To ba shakka gaskiya batu na tura irin wannan kayayyaki a lokacin azumi, ni dai zan iya cewa a yanzu gaskiya kafin a zo a ce babu, ana cikin wani hali kawai akwai rowa gaskiya da yanzu matasa ko in ce samari ba su fiye kyauta ba. Ba sa iya kyauta a irin wannan lokacin, wanda saɓanin da za ku ga cewa a wancan lokacin samari sukan iya yin kyauta ko da a ce saurayi hankalin shi bai kai ba, iyayensa sukan tunasar da shi cewa za fa a kai kayayyakin toshi zuwa gidan budurwarsa, kuma zai yi ƙoƙari a wannan lokaci, ko kuma kyauta idan ta kama za ku ga ya yi wa kamar ƙannen budurwar tasa da zai aura. Amma a yanzu fa gaskiya ba sa iya irin wannan kyautukan gaskiya. Gaskiya ba sa iya yi, kuma iyayen yanzu ba sa nusar da su wajen su ga sun gudanar da irin wannan al'adar.
Sunana Balaraba Mai Kemis Kinkinau, Kaduna, Najeriya. To gaskiya Ramadan basket wannan dama abu ne da ba ya zama dole ba. Ɗabi'a ce da aka kawo ta daga baya. An sani dama cewa samari na ma 'yan mata ɗan hidima da azumi, musamman ma dai da sallah. An fi dai sanin shi dai da sallah ne. To daga baya kuma zamani ya zo an ka ana yin shi da lokacin azumi, sai kuma aka sa mai suna Ramadan.
Masu saurare, ko akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai, lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai, muna sauraron ku.
+2349088888990.
Madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin wannan rana, sai kuma wani lokacin idan mai duka ya kai mu. A madadin sashen Hausa na Radio France International RFI da ku masu saurare, Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake muku fatan alkhairi.